Muna zaɓen tumun dare. To amma abin da ya kamata mu masu jefa ƙuri'a 'yan ƙasa mu kalli cewa mu duba mai taza mai tsifa, mu dubi natija, abin da ake kira political daga ɓangaren 'yan siyasa. Wanne ne za mu zaɓe shi? Mun zaɓe shi zai iya samun kitse. Wanda duk ya zo baka kuɗi ya ce ka zaɓe ni, kai ma ka san ya sai ƙuri'ar ka ne, shi ma kuma ya san ya sai ƙuri'ar ka ne. Daga lokaci daga filin wurin da yake neman goyon bayan ka, ba za ka ƙara ganin shi ba sai an samu shekaru ɗaiɗaya guda 4, lokacin sake busa ƙahon daga siyasa irin tamu a zamanance, sannan kuma za ka sake sashi a idanka. Amma ni abin da ke ɗaure mun kai kullum yake zaizaye ƙini na a tunanin mutane da har yanzu mun kasa gane wane ne mayaudari, wane ne mai natija, wane ne mai quality, wane ne za mu zaɓa ya tsamo mana wuta. To wannan sarƙarƙiyar da wannan kikika ɗin yakan bani mamaki. Yau in an wayi gari za ga mutane a inuwa a teburin mai shayi suna Allah wuri da salon yadda ake mulkar su, a doron yadda suke ganin ba kai daga cin biya musu bukatunsu ba. Amma gobe in ka duba ana busa usar ɗin tafiya filin zaɓe, su ne akan gaba wajen cewa idan ba ɗan takarar wani ba sai dai a mutu. Ya asasa wa su kansu masu riƙe da mukaman siyasa su gane cewa zaɓe a Najeriya, a ƙasashe irin namu, duk wanda ya fiya ne, ko a mutu ko a ire ne. Duk da dai kwana-kwanan nan, a shekarun nan da ba masu yawan gaske ba, makociyar mu Ghana ɗin nan da muke magana, karan gwajin dafi ta fuskar demokradiyya a cikin Afirka. Zaɓen nan da aka yi na su Dramani Mahama, ai zaɓe ne wanda ya fito ya nuna ƙarar cewa Ghana ta zama zakaran gwajin dafi. Zaɓe ne aka yi a Ghana, ba zubar da jini ba, ko kiyashi ba aka shi ba, ba saka dokar hana fita ba, ba saka dokar yawo ba. Ga kasuwa a buɗe, ga masu kaɗa ƙuri'a a rumfar zaɓe. Ka gama ka tafi kasuwa, ka gama ka tafi wajen sana'arka, babu wani tashin hankali. To amma mu kullum idan zaɓe ya matso a Najeriya, lokuta uku su ne mafi adali: daga bayan zaɓe, da lokacin zaɓe, da bayan zaɓe. Abubuwa da za su riƙa ɗaure maka kai idan ka duba tsarin yadda ake kamfen, idan aka ce yau an tafi za a yi kamfen, lokacin zaɓe ya matso, ɗan takara da ya amsa sunansa wanda ya fi kowa farin jini, shi ne zaka ji ana cewa ya fi kowa yan daba a cikin abokan tafiyarsa. Abinda zai ɗaure maka kai, kai ai wane ya fi wane, ai wane ya fi wane. Wai ba farin jini ake magana da popularity ba, a abokan rake ta abin da to shi ne abin da ne nake mamaki a tafiya irin tamu. Kuma kullum matasanmu suna da jan aiki a gabansu. Hukumomi da yawa kullum sukan fito kafofin yada labarai su ja kunnen su kansu abokan tafiyar a siyasa da magoya baya cewa a daina amfani da matasa don cimma buri na san zuciya, a daina amfani da matasa wajen zubar da jini a lokacin zaɓe. Kowa idan yana ganin karansa ya kai tsaiko, ya ɗora a kan shi ba tare da mai ɗoriya ta yashi ba, domin a gane menene matsayin da yake kirari, ya kai matsayin da yake so ya ce haka. Amma a wayi gari yau zubar da jini can, kashe-kashe nan, an kashe wani lokacin kamfen. Kuma tun lokacin da ake zaɓe, matasa masu jini a jika da su ake amfani a lalata tafiyar zaɓe. Su suke zuwa su kori ma'aikatan zaɓe.
Bari daɗa mai da mu baya kaɗan.
Mai damu baya, amma ba baya ta ci baya.
Eh, ba ta ci baya ba, baya ta baya ta waiwaye kuma adon tafiya.
Ta waiwaye
A cikin wannan kadami dai haila yau da ake ciki, misali, muna gani a free parlour ake yin komai, yadda ake kai komo na neman takarkaru da kuma tsayar da 'yan takarkarin a jam'iyyance, a abin da aka kira zaɓen cikin gida, Primaries ko kuma maslaha.
Primary, eh? Eh, ko fitar da gwani.
Na fitar da gwani. To idan rikici ya tashi, sai ake ganin yadda ita jam'iyya da ahalinta da 'yan siyasa suke yin abin nan na 'yan gida ɗaya baki da ƙoshiya, sun haɗa kai suna ɗiban goruba. Ba a nan da nan ake harɗo kan masu ruwa da tsaki, a zo a ce to shikenan, ga wani can zai fanɗare, kai ku taro, ku taro, kar izo i mana Idama masa salalar tsiya, ya balle, ya zamto cewar ya fice da magoya bayansa da ake tunanin a'a za su kara wa jam'iyyar wani armashi ko wani abu makamancin haka.
cikas.
A'a, 'yan jam'iyya sun fito sun koka cewar maimakon a yi maslaha, su suna ganin cewar ba a yi adalci ba, gara a zo a yi zaɓe.
Na fitar da
Kowa santsin takalmin su ka da shi. A cikin jam'iyyar gashi nan ana ƙoƙarin ɗinke baraka.
Saboda me? Saboda lokaci yayi. To amma ko kwatankwacin irin wannan ƙoƙarin ba kasafai aka fiye ganin su 'yan siyasar, wasu daga cikin su, musamman wanda suke neman dama ta maimai, suna yin irin wannan ƙoƙari wajen shawo kan matsalolin majority al'ummar ƙasa, 'yan Najeriya, 'yan dangwala ba.
To ai
Kuma wannan ya isa shi mai dangwalen yi karatu, ko har yanzu dai fashin bakin sai an kuma tasa masa?
Gaskiya isa ce ya yi karatu, saboda ni abin da nake kallo, wato shi kansa tsarin fitar da gwani ɗin nan da ake cewa ai wani an bashi, ai a guri kaza wani aka bashi, wani shine sanata kaza, wani shine zai koma kan kujera kaza, wani aka bar kujera kaza, shi kanshi a duro irin na wato demokradiyya ta real politics, ba demokradiyya ba ce ba, ba imposition ake so a yi ba. Ko gwamna wani an zauna a faɗin mulki da masu ruwa da tsakiya, mu bar wani kaza shine zai koma kan kujerarsa, bayan kun ce demokradiyya ake. Ai akwai mutanen da inda za a zo a gwada kwanci da su a filin daga, dole ne idan aka zo zaɓen fitar da gwani din, ta iya yiwuwa kana da wata natija ko quality na nagarta wadda kila ka iya fin wanda yake kai da wanda yake da abin da ake kira power of incumbency. Amma duk wannan a ce wane ne zai wane haƙura, wane kar ka haƙura, wane kai kai, a'a, a tsari irin na demokradiyya wadda take da openness, komai a buɗe, kowa zai gwada sa shi, duk wanda ya zo ai to ai ta wannan hanyar ne su electorate din masu jefa ƙuri'a za su iya gane cewa suna da wata dama wadda aka ba su su tsaya su yi karatun ta natsu, su kalli kowa a doro irin na aƙidarsa da halayyarsa. Amma duk lokacin da aka ce kawai wani aka kalla saboda influence ɗinsa da tasirinsa, an ba shi cewa ya riƙe kujerarsa, wani kai ma kai ne ɗan takara a yankin ku, kai ne ɗan takara a mazaɓinka, kai ne ɗan takara a gundumarka, to ashe kenan an rufe dukkan wata tafiya wadda za a iya maka hisabi a ɗora ka a sikelin awo. Shi kanshi mai jefa ƙuri'ar ai ba ba shi wata dama ba yadda zai maka taza da tsifa da, tunda kawai an ce based on consensus aka amince cewa kawai an zauna an ce wani kai ne za ka yi takarar majalisar dokoki a garinku, wani kai ne za ka yi takarar sanata a shiyarka, wani kai ne za ka yi takarar ɗan majalisa a jiharka. To daga lokacin da aka ce an yi wannan consensus din, an cimma irin wannan matsayar, in ana kallon ci gaba ne aka samu demokradiyya, a ita kuma an gurba aka yi mata a doro na zahirin gaskiya da ilimin tafiyar demokradiyya a inda ake yin shi a duniya. Kenan shi wanda yake da ruwa da tsaki mai jefa ƙuri'a, wanda yana da muhimmanci a cikin tafiya, wanda da basashi ake rawa, ai bai samu abin da ake kira political leverage, bai samu wannan dama ta fuskar siyasa ba, bai samu wannan dama ta freedom of choice ba, wanda yake da zaɓin da zai ɗora ɗan takararsa ko wanda ya kasance ya riƙe mukami daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ba baka damar ƙetare siraɗi ba, tsallakar da aka yi kawai ba sani da aka yi ka tsallakar da kai ba. Kin ga wataƙila inda an yi primary election ɗin, kowa an gwada halayyarsa, al'umma suka gano cewa da wa da wa da wane da wane su suke da nagarta iri kaza wanda za su nemi mukami iri kaza. A duk maganar nunan kai je ka kai ne za ka yi, kai wane kai sai dai ka hakura, ba demokradiyya ba ce ba a cikin wannan in ta ma muka kalle shi. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake shi ne jefa ƙuri'a ko shi kamata a ce shi ne sarki, saboda duk wanda ya zama wani da sunan mukami na siyasa baya da wata baza da yake rawa da ita, amma da basar kai ke rawa. Amma daga lokacin da aka ce an yi depriving ɗinsa, an tauye shi ta hanyar wata dabara ko an yi amfani to da diplomasiya wadda za a shawo kansa a ce wani to kai ai a jam'iyya ɗaya muke da kai, bi jam'iyyar kai mata biyayya, ku bari wannan yayi, wataƙila tunda muka kafa gwamnati ko muke da gwamnati ba za ka tashi a tababbe ba. Da irin wannan dabarun yaƙin ake nuna a waɗansu sai su sarayar da yancinsu, su ce sun yadda sun haƙura sun bawa ne. Amma a doro na real politic, na irin demokradiyya da siyasa da ake buƙata, to wannan ba shi ba ne abin da ake kira adalci a cikin tafiya.
Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu a cikin shirin Mu Tattauna. Soja dai malamin kansa. Duk abubuwan nan da ake gani kuma ake jin su abubuwa ne wanda ba a can ƙuryar ɗaki ake yin su ba. Ko da dai da na wanda ake yi a ƙuryar ɗakin, to amma
Eh, na ci haka.
Ko da dai da wanda ake a ƙuryar ɗakin da ba kowa ake ji ba, to amma dai ido ba mudu ba, aka ce ya san
Ya san kima ƙwarai da gaske.
Bari mu ajiye wannan batu domin mai gudana ne in ya kuma ketowa ta Sai mu kuma kallon sa.
Sai mu kalle shi.
Mu tsallaka mu tafi a ƙetare. Batun Iran da Amurka Bayan waccan tattaunawa da aka yi a China
da Donald Trump da shugaba Xi Jinping,
babu wani abu da yake nuna cewar za a yi speeding process, wato a gaggauta kai ga kawo ƙarshen wannan kiki-kaka, duniya ta sami maslahar zaman lafiya, abin da take so.
Ito na ga lokacin da na shigo cikin studio ina duba Al Jazeera lokacin da kuke conference ɗin nan da su kuna meeting, na ga wani labari wanda Trump yake cewa a yanzu daidai wannan lokacin da ake magana an ɗage batun maganar kai wani sabon hari da ake tunanin za a kai wa Iran. Kaji an ce "Iran attack has been called off", an ɗage. To ban bibiyi labarin ba da abubuwan da suka biyo bayan labarin, sai dai idan muka kalli irin yadda abubuwan suke gudana tun lokacin da aka fara wannan yaki, mun faɗa a cikin wannan shiri ya fi so shuran masaki, wanda ni ɗin nan na kasance yana da ra'ayi wanda yake a kodayaushe bai bambanta da abin da na kalle shi a lokutan da aka fara yaƙin tun can baya. Na kalli kan cewa dama dole dole akwai lokacin da za a kai magayyar tikewar da sai Amurka ta dakatar da wannan yaƙin, ko ana so ko ba su. To kamar yadda na ga wannan news ba din Al Jazeera, ban bi labarin ba, na kalle shi in details.
To amma Ka san akwai wani abu game da taken labari da kuma abin da yake ƙasa a zahiri na aniyar su waɗanda abin ya shafa.
Ban sani ba ko kin bi.
Abin da ake faɗa yakan iya zama daban, musamman wanda ya shafa Amurka da Isra'ila.
Da ita Iran.
Musamman ƙudurin ko kuma furucin Amurka da Isra'ila.
Kwarai da gaske.
Ana iya cewa ana cin ana zaune ana tattaunawa a teburin, to shikenan ba mun ɗage.
Kuma
To amma kuma can bayan mai da numfashi kuma sai ji wata nakiya ta
A to ai dama wato musamman ma to idan kika dubi yadda shi Donald Trump ya kasance mazari ne, ba san gaban shi ba. Don haka duk lokacin da ya magana, kullum idan Trump ya magana, na kan kalle ta a doron irin fahimtar da na yi mata, saboda ni babu wani abu da Trump zai yi wanda zan yi mamakin sa, saboda manya-manyan masana wanda suka yi aiki da zamani da shugabannin Amurka a White House, irin su babban ɗan jarida na Amurka wanda ya suna a duniya, Bob Woodward, ya gaya mana wane ne Donald Trump. Kuma idan kika duba duk motsin da Trump ya yi, ga duk wanda ya bibi tarihin shi Trump din a siyasar Amurka, ba abin da zai mamaki ba ne ba. Kuma kamar yadda yake cewa an ɗage duk wani hare-hare da aka shirya za a gudanar a kan Iran, na sani ba zai yi ba. Wala Allah kin san mutum ne mai kirkira, da kan shi yake cewa a wannan ziyarar da ya kai China din ma har yake cewa wai sun cimma matsaya tsakanin shugaba Xi Jinping da shi Trump din kan cewa ba za a taɓa barin Iran ta ci gaba da ƙoƙarin mallaka makamin kare dangi. Amma ba gaskiya ba ce, ƙarya ce irin ta Donald Trump, saboda babu wata kafar yada labarai ta duniya bayan wadda ake da ita. Saboda lokuta da yawa za ki ga duk waɗannan kafofin labaran na ƙasashen yammacin duniya da ita kanta Amurka ɗin, saboda ƙarfin midiya da suke da shi, duk wani abu da yake da alaka da kirkira da abin da za su baza wa duniya da neman su saka tunani a kullum masu sauraro, masu ji, masu suna kallo, a canja musu mindset na tunani don kawai su fahimci bukatun Amurka, abin da suke takama da shi kenan. Amma behind the scene, ta bayan ƙarƙashin ƙasa ko ta gefe, duk mai bibiya da sanin ɗabi'a da halayyar ƙasashen yammacin duniya, ta da su shugabannin su suke amfani da kafofin yaɗa labarai domin yaɗa propaganda ta ƙarya da abin da ake kira disinformation, da ɓoye labari gaskiyar gundarin abin da yake faruwa don kada al'umma su san gaskiya, da kuma misinformation wajen gaya musu ba abin da ya kamata ya zama shine ainihin abin da yake faruwa ba. To za ki ga cewa kullum akan saka shakku a tunani, musamman tunani irin na Donald Trump. To amma idan muka ɗora abin a duba irin na conventional logic, muka kalle shi da idon basira, in an ce an ɗage, ni ban yi mamaki ba, domin dole ne a dolen dole dole a daina wannan yaƙin, saboda ina da hujja. Kwanan nan Trump ya zo yake magana cewa Amerika ta yi asarar kuɗaɗe masu yawan gaske a sakamakon yaƙin nan da aka, a sakamakon goya wa Isra'ila baya, a sakamakon yakar Iran, a sakamakon nuna wa duniya cewa Amerika tana da dukkan wasu kayan yaƙin da tun wani mahaluki a duniya da sunan shugaba a ƙasar shi dole ne ya shakka su. To amma yanzu ai an farkewa Amerika la abin da ake kira bluff calling. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa maganar batun yaƙin dole ne. Na sani na faɗa lokuta da yawa, masu sauraro na sun zama shaida, na ce dole ne a daina, dole dole sai an daina, saboda Amerika idan ta ci gaba.
Da goyon bayan wannan yaƙin saki babu kaidi, babu wani takamaiman lokacin da yana shi. To kullum ba American economy nutsewa yake a cikin rububi. Za ta kai karnin da idan aka ɗauko gundarin asarar da Amurka ta yi a sakamakon yaƙin, don yaƙi ne wanda ba a isa a tsawaita yaƙin ya kai tsawon lokacin da ake yaƙin da ake tsakanin Iran da Rasha da Ukraine ba. Ba za a iya wannan lokacin ba, ba kuma za a ci gaba da yaƙin ba har Donald Trump ya kawo ƙarshen wa'adin sa White House, saboda ɗimbin asarar da Amerika take tafkawa, asara goma da goma, ga manya-manyan makaman da take amfani da su na zamani, ga dukiyarta da kadararta, wanda sakamakon farmakin da Iran, wanda take amfani da makami mai linzami, take kaiwa a wajen ƙawayen Amerika da ke yankin Gulf, ai asara Amerika take, tana asarar dukiya, tana asarar kadara. Su waɗancan ƙasashe da suka yi da amfani da su a matsayin launchpad, wani dandali ko wani gwadabe ne yadda za a riƙa kai Iran nan hari, to su ma akwai irin tasa asara. Da kuma irin ma yadda aka ja kunnen su kan cewa bayan yaƙin ya ƙare, duk asarar da Amurka ta yi, to waɗannan ƙasashe na yankin Gulf za su biya. Kin ga biyan diya goma da goma, su ga asarar da suke a ƙashin kansu, ga asarar dukiyoyi da kadarorin Amurka da aka yi a yankunansu, ga kuɗin da Amurka ta ce sai sun biya in an ƙare yaƙi, su biya ta, su kuma ta ina za su farfaɗo da kuɗaɗen su? Kin wajen aiki guda biyu, dama da hauni. Saboda haka wannan wani abubuwa ne waɗanda ke shi Trump, kamar da na faɗa a fashin bakin mu na jiya, ziyara ce wadda take da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa, amma idan aka kalli abun da idon basira za a gane cewa ziyara ce ta lallashi, ta cewa Iran ta daina abin da take, saboda Amerika tana ganin cewa Iran tana zame mata kadangaren bakin tulu a wajen cimma muradinta na tattalin arzikin ƙasa.
Amma a zahiri ga abin da ake gani, akwai wasu kulle-kulle da ake yi tsakanin ita wannan satin din mai kama da shirin duwatsun murhu, Amurka ce da Iran da kuma Isra'ila.
tafiyar
A yanzu zancen da ake yi, bisa shiga tsakani da tattaunawa da ake yi da Pakistan tsakanin Amurka da Iran, akwai yiwuwar za a iya samun afuwa a wasu matakai na dan ba da wani sarari, ceasefire, a tsagaita wuta, ita kuma Iran ta samu sassauci na ɗage wasu takunkumai da aka ɗaga musu da sauransu. To amma kuma inda waccan dirkar ta uku ta Isra'ila take shine manyan alamu na nuna cewa Isra'ila ba ta so ko kusa ko alama wannan yaƙin da ake yi ya tsaya, domin in ya tsaya a faduwar ta ne. Misali, an ga tun da aka fara wannan yaƙin tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, yanda Isra'ila ta kafa kahon zukarta a kudancin Lebanon, babu wani abu a kusa da yake nuna cewar Isra'ila za ta mai da wukarta cikin kube akan manufarta akan kudancin Lebanon. Kusan a yanzu za a iya cewa ya ɗauko kudancin Lebanon, ya ɗauko hanyar yin kamanceceniya da Zirin Gaza ko West Bank a Palestine. To kuma akwai batu na cewar an harba wasu makamai masu linzami Iran a Saudi Arabia, wanda ita Saudi Arabia ta yi intercepting ɗinsu.
Ta ce ta kame su.
Ta ce ta kame su. Wanda kuma bisa ƙididdiga abin da hasashe ke nunawa shine cewar waɗannan abubuwan da aka harba sun fito ne daga Iraq, sun fito daga Iraq. Masu sauraro, bari mu je mu karɓi talla, muna dawowa.
Mita 93.1 a zangon FM.
Isra'ila take a kudancin Lebanon da kuma batun ba sa so a daina wannan yaƙi. Abin da yasa ita Isra'ila ba ta so a daina wannan yaƙi, idan Amurka ta retreating back, ta janye da yaƙin da ake da Iran, tun da kusan supposedly akan ta ake wannan yaƙin, to ai burinta na faɗaɗa iyakokinta a Middle East ya sha ruwa, saboda wannan tsari da ita Isra'ila take kallo, ba za ta samu faɗaɗa komata ba, ta tabbatar da burinta na cin iyakoki da yawa wajen gaskata burinta na Greater Israel matuƙar akwai irin su Iran. Shi yasa su Netanyahu abin da suke kallo da mukarraban fadar mulkin ita ƙasar Bani Isra'ila, duk inda yaƙin ya tsaya ba a magance musu Iran a cikin tafiyar ba, to gaskiyar magana an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Ita kuma Lebanon suna amfani da ita a matsayin wani gwadabe da suke jingina da shi, kamar cannon fodder ce, wata hanya ce ake kallo, sinadari ne ake gani wanda shi ne saboda kusancin da Southern Lebanon ɗin take da Isra'ila, kamar yadda ake so a maida ta irin salo da yanayi irin na Gaza. A yadda za su ɗauka, akwai abin da suke cewa enemies within, abokan gaba na kusa da na jikinka. To muddin wannan buri na Isra'ila na expansion na Greater Israel ana so ya fara samun cikakken goyon bayan yiwuwa zai tabbata, to ita Isra'ila ta hanyar da take hange sai an yi maganin irin wannan matsalolin da suke faruwa, wanda suke da alaka da Gaza, wanda suke alaka da Southern Lebanon, wato arewacin kudancin Lebanon din. Kuma magana cewa dama ai in yau Amerika ta ce ta janye daga cikin wannan yaki da ake ciki, na farko dai da Amerika din da Isra'ila dukansu guda biyu sun kwashi kashin su a hannu, saboda Amerika zai kasance mata Iran ta zama mata Vietnam ta biyu. Bayan kai abin kunya ma da Amerika ta ji lokacin da aka yi yaƙin Vietnam, hasiya bai kai abin kunyar da Amerika sa ta ji ba a yanzu idan ta janye da ga wannan yaƙin da take da Iran. Saboda ai kafin a kai ga matsayin irin na gwamsa, Amerika babu abin da bata ga a duniya ba, kuma babu wani abu da bata yi shi a zahiri ba na girke jiragen yaƙi a tekun Bahar Maliya da sauran gurare masu mahimmanci na international waterways na mashigin ruwa na duniya, wanda har take ikirarin cewa lokaci yayi da za a gwadawa ko a tabbatarwa da su jagororin juyin hali na Iran cewa ba su isa ba, kuma karensu bai kai tsaiko ba. Karewa ma Trump da ta kaɗa masa ta gaya masa ƙarya, amma me yake tunani, sai da ya kasance cewa a lokaci guda ya alkawarin cewa za a shafi the whole civilization tonight sanda yake faɗa, amma abin bai yiwu ba. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, ko yanzu da nake magana an sha tambaya ta, a yanzu din ma ba a kai ga ƙarshen linki tabarmar kunya ba, wa nake ganin ya ji kunya? Na ce America ce. Wa nake ganin ya yi nasara? Na ce mahukuntan Iran ne. Dalilin ganin nasararsa a nan shine su suke yaƙi da duniya, duba da irin girma da faɗa da Amurka ta fuskar matsayin da take kallanta a matsayin super power, amma sai ita Iran ta zama musu abin da Bahaushe ke cewa dan hakin da kare na dama. Bahaushe ya ce an shi ke tsone maka idanu. Saboda haka magana cewa wai Isra'ila za ta so a daina, ai dama ba za ta so a daina ba. Daga lokacin da aka ce an daina, to wannan buri nata na faɗa da komata a yankin Gabas ta Tsakiya ya sake samun wani babban koma baya. Wannan shine abin da yake a ƙasa, gaskiyar magana. Kuma duk wani abu da za a yi aikin ga duk irin tsarin matakan da ake ɗauka, sukan yi wa abin kafar angulu, suna sani domin a ci gaba da offensive ɗin nan. Ba masu ba sa son a zauna lafiya, ba masu son zaman lafiya ba ne. In kika duba misali, kika ɗauko abin da ya faru da 'yan Palestine a Gaza da 'yan Hamas da abubuwan da suke faruwa da yarjejeniyar da aka yi wadda Trump ya mediation ya sanya baki, duk da shi ma amfani da son zuciya bai zama alƙali mai adalci ba a cikin tafiya, sai ya zama cewa wajen nauyin da aka ɗora na haƙoƙin ganin cewa an tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiyar ta tabbata da gaske, sai aka lafta wa ita ƙasar Palestine nauyin cewa ita ce za ta yi biyayya. Kuma duk wani ƙoƙari da aka yi na ƙunshi yarjejeniya a samu zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Palestine din, Isra'ila da su Netanyahu su suka yi abin kafar angulu. Saboda haka babu wani dalili da zai sa Netanyahu ya samu sa'ida yau idan aka ce Amerika ta janye da yaƙi da Iran. To ba kowa ba ne ya samu babban kai, Netanyahu ne.
Masu sauraro, kuna tare da mu a mita 93.1, kuma zan buɗe layinmu na waya a dandalinmu na WhatsApp, layin 09087126715, domin karɓar sakonninku a Cikin shirin za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma dandalinmu na TikTok Arewa, dandalinmu na TikTok ta Rasulu Mai Yar Batta. Kai tsaye za kuma ku iya kiran layi na WhatsApp 09087126715. To madala, sako daga Mubarak Adam a dandalinmu na Facebook yake cewa, Baba Bash, ka ce Donald Trump zai janye da yaƙin nan, baka ganin cewa idan Trump din ya janye hakan ba zai sa magoya bayansa su gane gajiyawarsa a fili ba?
A to ai kafin ma ya janye ɗin ko sai janye ɗin, idan maganar magoya baya kake magana, bakin jinin da Trump ya samu daga idanun Amerika waɗanda suke jefa ƙuri'a ba ƙarami ba ne ba. Zanga-zanga aka yi a cikin wasu daga cikin manyan jihohi na Amurka, wanda ya nuna yawan al'ummar da suke zanga-zanga ya fi yawan al'ummar da suke zanga-zanga lokacin da aka yi yaƙin Vietnam. Ai babu maganar wani magana cewa zai samu koma baya ko yanzu Donald Trump ya rasa credibility, ya rasa mutunci, ya rasa natija, ko shakka babu a cikin wannan ikirarin da na yi.
Abdulsalam Abdullahi ice, kana ganin cewar Iran za ta iya cimma burinta na karkare mallakar makaman nukiliya kafin wannan yaƙin ya kare?
To kafin, wato wani abu ne wanda yake ba za ka iya cewa gobe ko jibi ba, sai dai za mu yi amfani da statistical data, za mu yi amfani da ƙididdiga wadda ta fito sahihiya, ba daga Iran ba, ba daga Isra'ila ba, amma daga Washington ne, daga wannan cibiya ta bincike ta research wadda ake kira Brookings Institution da ke Washington. Ko su waɗanda suke binciken sun ce a yanzu Iran ta kai ga matsayin cimma burinta na mallaka makamin kare dangi da kashi 95. To kaga yadda muka tsaya muka duba, za mu ga kashi nawa ne ya rage wa Iran ta tabbatar da ta karkare shirin, wanda in aka kai ga gacin karkarewar za ta fito a hukumance daga duniya cewa mu mun mallaki makamin kare dangi, amma dab ake da mallake shi.
Ahmadin Dija Hotoro ya ce, to shin baba, kana ganin idan Amurka ta shiga Iran da sojojinta, kana ganin idan Amurka ta shiga Iran da sojojinta za ta yi nasara? Kamar haka ina ga yake so ya ce.
Abin da yake so ya ce, kana ganin idan Amurka ta shigi Iran ta ƙasa, ta amfani da sojojin ƙasa, a shige ta ta ƙasa, abin da ake nufi da ground battle, abin da yake nufi kenan, ina ganin za ta samu nasara. To ai yanzu ita Iran ma Allah Allah take Amerika din ta shigo da sojojin ta ƙasa. Ita kuma da ta duba implication ɗin illar cewa a'a, babu tabbas. Ai da tun san da suke cewa za su shiga ta ƙasa, me hana su shiga? Ai yanzu ba su shiga ba. Ai sun fi kowa hango illar shiga Iran ta ƙasa. Ita abin ma da Iran take so kuma yanzu Iran ta yi mobilizing ɗin sojoji masu tarin yawa na ƙasa wanda za su iya fuskantar wannan barazana idan ta taso. Amma har yanzu maganar da ake ihun ka banza ake yi. Amerika ta kasa gaskata wannan ikirarin da ta.